Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Mayakan Boko Haram sun miƙa wuya ga jami'an sojin ƙasar nan. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, Uba Sani, ya ce an gabatar da rahoton kafa 'yan sandan jihohi a gaban Majalisar Tattalin Arziki. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta musanta rahotannin da ake cewa an kashe sama da sojoji 90 a ƙasar. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta samu nasarar ɗauke Victoria Plzen a har gida da gumin goshi a gasar Europa. Masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Sirajo Lawal. A ranar Talata 17 ga watan Disamba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin Najeriya na shekara ta 2025 a gaban 'yan majalisar dattawa da wakilai. Shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio ne ya sanar da hakan a zauren majalisar a ranar Alhamis, kamar yadda manema labarai suka ruwaito. Akpabio ya ce za a gudanar da zaman sauraron gabatar da kasafin kuɗin ne a zauren majalisar wakilai na ƙasar a Abuja. Babban hafshin sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce mayaƙan Boko Haram da iyalansu 129,417 ne suka miƙa wuya a tsakanin 10 ga watan Yuli zuwa 9 ga watan Disamba shekarar nan. Babban hafsan ya bayyana hakan ne a wani taron ƙasashen Afirka mai alaƙa da tsaro da ke gudana a Doha, babban birnin Qatar. Rikicin Boko Haram da ya daɗe yana cin mutane, musamman a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, Uba Sani, ya ce an gabatar da rahoton kafa 'yan sandan jihohi a gaban Majalisar Tattalin Arziki. A taron wanda aka yi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a ranar Alhamis, ya ƙunshi gwamnoni da mataimakansu da ministoci. Da yake zantawa da manema labarai bayan taron, Gwamna Uba Sani ya ce gwamnoni da dama sun nuna goyon bayansu kan buƙatar samar da 'yan sanda na jihohi saboda yanayin matsalolin tsaro da ake fama da su a jihohi. Sai dai ya ce majalisar ta ɗage tattaunawar zuwa watan Janairun shekara ta 2025. Kusan kowace jiha na da matsalar tsaro da take fuskanta, kuma mafi yawan gwamnonin sun amince cewa 'yan sandan jihohi ne za su iya magance matsalar. Gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya sanar da gyare-gyare a majalisar zartarwar jihar, inda ya cire wasu sannan ya sauya wa wasu ma'aikatu. A wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan ya soke ofishin shugaban ma'aikatan gidan gwamnati wanda Alhaji Shehu Wada Sagagi ke riƙewa, sannan ya cire sakataren gwamnatin jihar Dr. Baffa Bichi saboda rashin lafiya. Sanarwar ta ce gwamnan ya cire kwamishinoni guda biyar: Ibrahim Jibril Fage na ma'aikatar kuɗi, da Ladidi Ibrahim Garko ta ma'aikatar al'adu da yawon buɗe ido, da Baba Halilu Dante na ma'aikatar watsa labarai, da Shehu Aliyu Yammedi na ma'aikatar ayyuka na musamman, da Abbas Sani Abbas na ma'aikatar raya karkara. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya yi sauye-sauyen ne domin inganta aikin gwamnati da kuma taimakawa gwamnan wajen kai roman dimokuraɗiyya ga 'yan jihar. Sai dai gwamnan ya buƙaci waɗanda aka cire ɗin su je ofishinsa domin a ba su wasu ayyuka. A labarun ƙasashen ƙetare, gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe sama da sojoji 90 a yankin Tera na ƙasar, inda ta bayyana cewa sojojinta 10 ne aka yi jana'iza. Tun farko rahotannin sun ce harin na Tera ya haifar da asarar sojojin ƙasar sama da 90 da kuma fararen hula kimanin 50, inda rahoton ya ce 'yan bindiga sun kai hare-hare biyu a ƙauyen Chatomani da ke Tera a yankin Anzourou, inda suka kashe sojoji da kuma fararen hula. Jamhuriyar Nijar na ci gaba da fuskantar harin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Hare-haren kan fararen hula na ci gaba da yawaita, inda suke yaɗuwa daga jihar Tillaberi zuwa Dosso da kuma Tahoua. A wani lamarin kuma, wasu da ake zargin masu iƙirarin jihadi na ƙungiyar IS ne suka kai hari a kan Libiri, wani ƙauyen da ke kusa da garin Samira a yammacin ƙasar. Rahotannin sun ce an ƙona ƙauyen kuma an kashe fararen hula da dama, sai dai hukumomin mulkin sojin Nijar ba su tabbatar da musanta wannan rahoton ba. A labarun wasanni kuwa, Manchester United ta samu nasarar ɗauke Victoria Plzen har gida da gumin goshi a gasar Europa. Da wannan sakamakon, ƙungiyar ta Ruben Amorim ta koma cikin jerin ƙungiyoyi takwas ɗin farko da ba za su yi neman gurbi ba a gasar.
A minti na 48 da fara wasan ne golan United ya tafka kuskure da ya kai ga baiwa ɗan wasan gaban Pilsen Matej Vydra damar jefa ƙwallo ta farko a ragar a wasan. Bayan sauya Rashford da ya yi da Rasmus Hojlund ya farke wa ƙungiyar ƙwallon ta zura minti ta 62 bayan dawowa hutun rabin lokaci. A minti na 88 Bruno Fernandes ya ƙara baiwa Hojlund dama ta sake zura ƙwallo a raga dab da za a tashi daga wasan. Da haka aka tashi daga wasan, Manchester United ta haɗa maki uku amma a jibin goshi. Yanzu Hojlund ya ci ƙwallo biyar kenan a wannan gasa, kuma haka Manchester ta koma ta takwas a teburi. Duka-duka ƙarshen labaran Zan TV kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Mayaƙan Boko Haram sun miƙa wuya ga jami'an sojin ƙasar nan. Gwamnan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya Uba Sani ya ce an gabatar da rahoton kafa 'yan sandan jihohi a gaban Majalisar Tattalin Arziki. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta musanta rahotannin da ake cewa an kashe sama da sojoji 90 a ƙasar. A labaran wasanni kuwa, Manchester United ta samu nasarar ɗauke Victoria Plzen a har gida da gumin goshi a gasar Europa. A madadin kowa da kowa, Isra'ila nake cewa da ku mu kwana lafiya.